الحمد لله، الحمد لله الحكم العدل، أمر بالصدق في القول والعمل، ونهى عن الكذب والغش والخيانة، كما أمر بالوضوح والبيان في التعامل، ونهى عن التذبذب والنفاق والكتمان. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، خير من تعامل بالوضوح والشفافية والصدق والبيان. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه واتبع سبيله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه، راقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. واتقوه في أنفسكم، واتقوه في عباداتكم وراقبوه فيها، واتقوه في مكاسبكم. راقبوا وسائلكم التي عبرها تحصلون على لقمة العيش، فربكم ليس غافلا عن كل لقمة تلتهمها ولا عن أي شربة تلحسها. فاتقوه واعلموا أنكم موقوفون أمامه ومسؤولون عن تلك الأمور، ثم مجازون عن تلك التصرفات، إن صدقا وبرا فالنجاة، وإن كذبا وغشا فالويل. عباد الله، إن الغش في تعامل الناس بعضهم مع بعض قد تفشى ضرره في الأمة، رجالهم ونسائهم، كبارهم وصغارهم، موظفيهم وتجارهم، في شتى الحرف والوظائف، كل له وسيلة وطريقة يخدع بها الآخر ويسلبه من ماله ويخدعه في عيشه. إن كلمة الغش في لغة العرب معناها خلط الشيء بغيره مما هو أقل منه في الثمن. يقال غش اللبن، أي خلطه بالماء، والكلمة مأخوذة من الماء الغشش، وهو الماء الكدر، الماء الذي اختلطت به الشوائب فكدرته حتى لم يعد ماء صافيا. وفي الشرع الغش خلط الجيد بالرديء بقصد إضرار غيره واستغلال جهله. واجتناب الغش واجب شرعي محتم أوصى به رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى: وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وقال تعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi kuma al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan yabo da godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da kuma salati marar iyaka ga manzanmu sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinmu mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Allah Maɗaukaki shine mai hukunci kuma mai adalci. Ya yi umarni da a yi gaskiya, gaskiyan nan a furucin baki da kuma gaskiya a aikace. Ya yi hani daga yin ƙarya da ghishi da cuta da ɓoye aibi da kuma yaudarar mutane. Kamar yadda ya umarni a yi abu ƙuru-ƙuru da bayani, banda cushe, banda ɓoye-ɓoye. Ya yi hani har yanzu a daina tsayawa tsaka-tsaki, mutum ba nan ba ba nan ba, shine tazabzubi. Ya yi hani akan munafinci, ya hana shi, kamar yadda kuma ya yi hani akan ɓoye-ɓoye. Muna gode wa Allah kuma muna yabo a gare shi, muna tuba zuwa gare shi, muna neman gafararsa. Lalle mun shaida babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kaɗai. Kuma mun shaida har yanzu cewa Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Shi ne mafificin a cikin halittar Allah, babu wanda ya kai shi kyakkyawar mu'amala, mu'amala ta bayyane ƙuru-ƙuru, babu ɓoye-ɓoye, babu cushe, babu cuta. Shi ne mafi tsarki wajen yin gaskiya da yin bayani. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara masa salati da sallama a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi hanyarsa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, a kuma kiyaye dokokinsa. Ka kiyaye shi kiyayewa, ma'ana ka riƙa jin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da kake yi a ɓoye, yana ji kuma yana ganin abin da kake yi a ɓoye da bayyane. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah dangane da kawunanku da wannan rayuwa da kuke gudanarwa. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah a ibadar da kuke wa Allah, ku riƙa kiyaye Allah a lokacin ibadarku, a mai da hankali a cikin ibada, a samu natsuwa a cikinta, hankali ya tattara wuri guda. Ku ji tsoron Allah kuma a hanyar neman abincinku, ku kiyaye hanyoyin da ta su ne, ta hanyar su ne kuke samun lomar da kuke sawa a bakinku. Lalle Ubangijinku bai gafala daga duk wata loma ƙwaya ɗaya da za ka sa a bakinka ba, ya san da ita, kuma zai tambaye ka ran ƙiyama ta ina ka same ta, ta halal ko ta haram. Muƙurwa guda ɗaya da za ka sha ta ruwa, Allah Maɗaukaki bai gafala daga kanta ba, kuma zai tambaye ka ranar ƙiyama. Ya bayin Allah, dukkaninku za a tsaye da ku gaban Ubangiji, za a tambaye ku akan waɗannan lamura, lamuran mu'amala, mu'amala a wurin aiki, mu'amala a kasuwa, mu'amala da shugabanni, mu'amala da junanku, mu'amala da iyalai, mu'amala da 'ya'yanka da matanka. Duk Allah zai tambaye ku. Sannan za a ba ku sakamako akan waɗannan abubuwa da kuka aikata. In an yi gaskiya, an yi da'a ga Allah, to a tsira. In kuma an samu aikata ƙarya da faɗin ƙarya da mu'amala da ƙarya da algushi da cuta, To wannan kuma sai bone, Allah ya tsare mu daga bone, wato azaba. Ya ku bayin Allah, tattaunawar mu ta yau tana da alaƙa ne da algushi a cikin mu'amala. Kamar da Bahaushe ma ke cewa algus, an samu wannan kalma ne a Larabce, alghish. Da Larabci haka ake cewa alghish, ghish, kamar da za mu zo mu tattauna wannan lamari na ghishi da cuta da ɓoye-ɓoye da ɓoye aibi da zambo da cin amana wajen wanda kake mu'amala da shi. Haƙiƙa cutarsa ta fantsama a cikin al'umma, mazansu da matansu, manyansu kai har da ƙanana, ma'aikata a wurin aiki na gwamnati da wurin aiki na kamfanoni, da kuma 'yan kasuwa a kasuwancinsu, da kuma masu sana'o'i a cikin sana'o'insu, da kuma dukkan ayyuka dai da mutane suke aikatawa domin su samu ɗan abin da za a sa a bakin salati. Kowa za ka duba ko sai wanda Allah ya yi masa rahama, duk mai cuta ƙoƙarinsa shine ya samu hanyar da shi dai zai biya buƙatarsa, kansa yake kallo shi kaɗai, bai damu da ya cuci wani, ya yi zamba ga wani, ya ƙwaci dukiyar wani. Wannan fa ba ma zancen waɗanda suke tare mutane a hanya su ƙwata da ƙarfi, su sata, su kashe. A'a, ana zancen wanda za ka je bisa aminci da amana, ka yadda da cewa ba zai cuce ka ba, tare ku fito daga masallaci ɗazun nan kuka yi sallah, ka je shagonsa kai mu'amala da shi, ka je ofishinsa kai mu'amala da shi, harkar kwangilansa kai mu'amala da shi, harkar aikinsa na leburanci, tela ne da sauransu, kai mu'amala da shi. Sai ka samu kowa yana da wata hanya wadda ya tsara wa kansa, ta hanyar nan yake cutar ɗan uwansa, ya ɓata ma'auni, ya lalata shi, ya ɓoye aibi, ya sakaye shi, ya ƙwaci dukiyar mutum ba tare da wannan mutum ɗin ya sani ba, ya yaudare shi a cikin abin da zai rayu a kansa na neman abincinsa. Algushi asalinsa a Larabci alghish, ma'anarsa shine cakuɗa wani abu da wani abu wanda shi wanda aka haɗa ɗin bai kai wannan na asalin daraja ba. A haɗa wani abu mai daraja a cakuɗa shi da marar daraja yadda wanda za a miƙawa ba zai gane ba, wannan shi ake ce ma alghish. Akan ce ghashan laban, an cakuɗa wannan nono, ai khalatahu bil ma, shine ya cakuɗa shi ko ta cakuɗa shi da ruwa. Asalin wannan kalma an samo ta daga alma'ul ghashash, ruwa idan ya zama alkadir, almutakaddir, gurɓatacce wanda ba shi da daɗin amfani ta hanyar launinsa ko warinsa, ba zai dai amfanu ba, ba za a ji daɗin shansa ba, marar kyau. Asalinsa shine ake nufi da alma'ul ghashash. Daga nan ne aka samu duk wanda ya cakuɗa wani abu da wani abu don ya rufe asalin abin da ya aikata daga wanda yake mu'amala da shi, sai a kira abin alghish. Shine Bahaushe ya ɗauka ya ce alghus. A shar'ance in an ce alghish, abin da ake nufi shine cakuɗa kyakkyawa da mummuna da niyyar cutar da wani da kuma ɗoruwa da amfani da jahilcinsa. Ma'ana ka yi amfani da jahilcin abokin mu'amalarka, ka ɓoye wani abu, ka saka yashi ta yadda ba zai gane ba, ka karɓi kuɗinsa, ka ba shi abin da ba shi ne abin da yake so a zuciyarsa ba. Wannan an aikata algushi. Ko ka yi masa aiki ba yadda ya ce a yi ba, ba yadda aka yarjejeniya ba, ba yadda ka sa hannu ba, ba yadda aka haɗu a kai ba. Nisantar algushi a cikin mu'amala Wajibi ne a shar'ance da Allah Maɗaukaki ya umarni da shi, Ubangijinmu, Ubangijin wannan halitta baki ɗaya, ya yi umarni da a nesanci wannan mummunan aiki. Idan ba a nesance shi ba kuwa, an aikata haramu. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa aqimul wazna bil qist, kuma ku tsaye da ma'auni da adalci. Duk abin da ake auna shi, ma'auni na kwano, mudu, saniya, kwanon kasuwa, da kuma ma'auni na awu wanda za a ɗora a ga nauyi na sikeli. To wannan duka Allah umarninsa shine wa aqimul wazna, sai ce me? Bil qisti, da adalci. Sannan ya ce wala tukhsirul mizan, kar ku tauye ma'auni, ku ɓata shi, ku lalata shi, ku cuci mutumin da kuke mu'amala da shi. Al-Imamu Tabari akan wannan aya yana cewa ma'anar wala tukhsirul mizan, ya ce ai wala tanqusul wazna idza wazintum linnasi wa tadhlimuhum, kada ku tauye ma'auni in kuna auna wa mutane ku zalunce su. To wannan Allah ya haramta wannan, ya hana. Wannan aya ta zo da abubuwa biyu, da umarni da hani. Umarni a yi adalci wajen awu, da kuma hani kada a yi rashin adalci, kada a yi cuta. Allah Maɗaukaki har yanzu yana cewa wailul lil mutaffifin, bone ya tabbata, azaba ta tabbata ko ta tabbata ga masu tauye ma'auni. Su waye su? Allah bai bar mu da neman fassarar ba, sai fassara mana. Allazina idza iktalu ala nasi yastawfun, su ne waɗanda idza iktalu ay talabu, in suka nemi awu, su suka zo za su saya, sai aka ce to malam auna da kanka mana. Shine idza iktalu, auna da kanka. Yastawfun, sai su cika, in haƙƙinsu ne sai su cika shi. Wa idza kaluhum, in ko su ne suka auna wa mutane, aw wazanuhum, aw wancan na kwano, aw wazanuhum ko kuma na sikeli, yukhsirun, sai su taƙaita, sai su rage, ba za su cika shi ba. To azaba ta tabbata a gare su, inji Allah. Allah ya yi tambaya, ala yadhunnu ula'ika, shin masu irin wannan abu, la yadhunnun, ba sa zato ne, annahum mab'uthun, cewa za a tashe su? Ba su da yaƙini cewa Allah zai tashe su ran ƙiyama, liyaumin azim, ga wani yini, yinin da yake babba mai girman sha'ani. Wannan yini ne shi ma sai aka fassara mana, yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya, su tsayu a gaban ubangijin halitta baki ɗaya, ubangijin talikai, ba a gaban sarkin kasuwa ba, ba a gaban shugaba na aikinka ba wanda za ka iya yaudararsa, a gaban wanda ba a yaudararsa, a gaban wanda ba a yi masa ƙarya, a gaban wanda ya san abin da ke yawo a cikin zuciya. In ka ɓoye abu ya san da shi, in ka bayyana ma da bayyanan da ɓoyen aurinsa duk ɗaya ne. To aurinsa za a tsaya ranar gobe ƙiyama, za a yi hukunci akan waɗannan al'amura da mutane suke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana cewa wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, kar ka sanya a zukatanmu ghilli, mummunan kulli ga waɗanda suka yi imani. Innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai mai jin ƙai ne kuma mai tausayi ne. Ya Allah kar ka sanya a zuciyarmu. Al-Imamul Baghawi da fassara wannan aya ya ce ghillan, abin da ake nufi da ghillan shine ghishan wa hasadan wa bughdan, shine ka samu wani kulli na algushi, na ɓoye wani abu a zuciyarka dangane da ɗan uwanka mumini, da hassada Da kuma ƙiyayya. Duk su ake nufi da waɗannan abubuwa. Ka kiyaye su, kar ka faɗa cikinsu. Sannan Allah maɗauki yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku cewa ku miƙa amanonin da aka ba ku zuwa ga ma'abuta su. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In kuma za ku hukunci tsakanin mutane, to ku hukunci da adalci. Sannan Allah maɗauki yana cewa tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum. Abinda ake nufi da dakhalan a nan shine al-ghish wal khiyana. Kuna riƙar algis ko algush, kamar da Bahaushe ke cewa, kuna yin algish da Larabci, ma'ana kuna cutar junanku, kuna ɓoye aibin abin da kuke sayarwa, kuna tauye ma'auni, kuna tauye aikin da kuke aikatawa, ba kwa yin sa yadda ya kamata, da kuma yaudara. To kada ku yi haka. Ayoyi dai akan wannan suna da yawa, ya ku bayan Allah, lokaci ba zai ishe mu har a kai ƙarshe ba. Saboda wannan ɗabi'a Allah har halaka al'umma guda yayi, al'ummar Annabi Shu'aib. Allah yana gaya mana wa ila Madyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa'awfu al-kayla wal mizana ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. Annabi Shu'aib ya zo ga mutanensa. Allah maɗauki yana ba mu labari zuwa ga mutanen Madiyana mun aika musu Shu'aib. Ya ce ya mutane na, ya jama'ata, ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa, ba ku da wani abun bauta in ba shi ba. Lalle hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku. Fa'auful kaila wal mizan, ku cika ma'auni na kwano, ku cika ma'auni na sikeli, kada ku rage wa mutane al'amuransu. Duk abin da kuka zo za ku auna, ya mai arkomi, ya mai tifa da zai zubo, ya mai keken shanu, ya mai baro, ya mai duk wata sana'a da za ka yi ta wata mu'amala da mutum, da tela, da kafinta, da ɗan gwangila, da kowa, da ma'aikaci a ofishinsa. Wannan kalma an yi amfani ne da ita ta ɓangaren umumi, babu wanda aka cire, ba sai an kira sunanka ba. Duk da cewa insha Allahu a wannan tattaunawa tamu da yau da mako mai zuwa za mu tattauna ne akan irin abin da mutane suke a waɗannan ɓangarori na sana'o'insu, da yadda kuma za a ja hankali akan a daina irin waɗannan halaye. Kullum muna ɗaukar cewa gyaranmu manya ne kawai za su gyara shi, amma in ka dawo ƙasan kai mu'amala da mutane a kasuwanni, a ofisoshi, a wajen sana'a, da dukkan mu'amala, kai tsakanin miji da mata sai ka samu irin wannan abu, tsakanin ɗa da uba, ɗa ya yaudari babansa cewa uban ba zai gane ba, ya ƙara kuɗin tara, ya ƙara kuɗin da aka nema a makaranta, duk waɗannan irin abubuwa. Ya jama'a, ina muka dosa ne? Me muke so a wannan rayuwa? Insha Allah a cikin tattaunawar da za mu yi za mu taɓo waɗannan al'amura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya shiga kasuwa da kansa sallallahu alaihi wasallama. Da ya shiga sai ya bi wurin wani mai sai da kayan abinci, alkama. Manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya nutsa hannunsa cikin wannan alkama, sai ya ji danshi a can ƙasa. Shine sai ya ce ya sahibat ta'am ma hadha? Ya ce ma hadha ya sahibat ta'am, menene wannan ya kai mai sai da abinci, ya kai arkomi, me ya faru a nan? An nutsa hannu a cikin alkama, kamar yanzu ka sa hannu a dawa ko gero a kasuwa sai a ji ruwa. To yanzu ba wai zancen a ji danshi a ji ruwa ba ne, abin da ba shi aka tsara ma a sayar ba sai kaga shi ne ake samu a ciki. Mutumin da zai sai da dusa a ɗebo rairayi, mutumin da zai sai da zoɓa rodo sai a sa toka a ciki a sa wani abu, mutumin da zai sai da garin kwaki ya ɗauko wani abu ya zuba. Duk irin waɗannan abubuwa Ana yin su saboda me? A samu ɗan kuɗi ɗan kaɗan na cefanen wannan rana, wanda kuma zai je ya sa wannan abun a cikinsa, kai kana ga wai shi kenan lamari ya wuce. Wallahi bai wuce ba. In ya wuce a gunka, ka ci abincin wannan rana, ka yi cefanenka, ka je ka ciyar da iyalanka muku-muku da cuta, ka miƙa masa bayan ka cuci wani, to yauma ya ƙumun nasu lirabbil alamin tana nan zuwa. In a duniya ba a bankaɗa ba, to a lahira Allah baya barin waɗannan al'amura. Ba su ne irin abubuwan da za ka ɗaga hannu, ya Allah ka yafe min zunubi na kaza da kaza, sai Allah yafe ba. In ka cuci wani a kowace mu'amala ka yi da shi, in dai ka cuce shi, to kai da samun yafiya shine sai daga gare shi, shi ya yafe maka. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon mai da amanar da sauke amanar da take kanmu. Manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, sai mutumin yake cewa, ai ya Rasulallah, asabathu sama'u, ai ruwan sama aka yi, ruwan sama ne ya taɓa wannan alkama, ka sa hannunka a ciki sai ka ga danshi. Ƙala, sai ya ce, afala ja'altahu fawqa at-ta'am, shin me yasa baka sanya wannan wanda ya jike din a saman abincin ba, kai yarahun nas, domin mutane su gani? Sai ya ce, man ghasha falaysa minna. A wata riwayar, man ghashana falaysa minna. Duk wanda ya yaudara, ya yi algish a cikin mu'amalarsa, a kasuwancinsa, a leburancinsa, a kwangilarsa, a aikinsa na hukuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa minna, to baya tare da mu. Al-Imam an-Nawawi ƙarƙashin wannan hadisi a sharhinsa yake cewa al-ghishu laysa min akhlaqil mu'minin, shi yin algushi baya cikin ɗabi'un muminai. Alladhina wasafahumullahu ta'ala birrahmati bainahum, su ko muminai su ne waɗanda Allah ya siffanta su da jin ƙai a tsakaninsu da tausayi. Asalin mumini shine ya tausaya wa ɗan uwansa mumini. Asali abin da aka sani shine ɗan uwanka kar ka cuce shi, kada ka zo sayar masa abu mai kyau sai ka canza ka bashi marar kyau, ya tafi gida yana ma'ana za a iya zartar da cinikin, za a iya cewa an fasa muddin ba a rabu ba. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in sadaqa wa bayyana, in suka yi gaskiya suka bayyana, idan ku aka yi bayani to kaga ba a yi algishi ba. In kai gaskiya ka fito da abin da ke jikin abin da za ka sayar na illa, rediyo ne za ka sayar, agogo ne za ka sayar, ka ce amma wannan wani ya taɓa zuwa ya saya ya ga ba shi da kyau ya dawo da shi, kar ka mai da shi cikin kwalinsa, ka miƙa masa haka sun ya ɗauka irin wancan ne wanda ba a taɓa ba. In agogo ne, in rediyo ne, in kaya ne, ko mene ne, ka faɗi gaskiya. Faɗin gaskiyan nan in mutum bai sani ba ma shine sababin kawo maka kasuwa. In mutane suka san wane in an yi mu'amala da shi gaskiya ake gani, za ka ga cewa duk an rakana an koma zuwa gare shi, kuma Allah ne zai sa wannan abin a zuciyar mutane. Amma in kai cuta, kai cuta, kai cuta, har ta bayyana aka san halinka kenan, to shi kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce in suka yi gaskiya suka bayyana a kasuwancin nan nasu, burika lahuma fi bai'ihima, sai a sa musu albarka a cikin wannan ciniki nasu. Wa in katama, ai wa in kadhaba, in ko suka yi ƙarya, wa katama kuma suka ɓoye, aka samu ɓoye-ɓoye, aka samu cushe-cushe, aka samu danne-danne a cikin abubuwa, muhiqat barakatu bai'ihima, shikenan sai a kwashe albarkar wannan ciniki, sai ka je ka ci da iyalinka da abin da ba ka da amsarsa yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Mu karkare wannan zancen da sabubban da suke jawowa a yi algushi, da su za mu tsaya. Makon da zai zo insha Allah za mu bi ɗaiɗaikun sana'o'i, mu yi bayanin irin yadda mutane suke cutar juna a cikinsu da kuma faɗakarwa akan a daina haka. Na farko daga cikin sabubban yin algushi a kasuwanci da aikin gwamnati da kwangila da komai shine da'aful imani billahi ta'ala, raunin imani da Allah ta'ala.
Wa qillatil khawfi minhu, da ƙarancin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sababi ne. Na biyu, jahlul muslimi bi hurmatil gish, jahilcin musulmi da cewa wannan algish ɗin haramun ne. Wani bai san ma haram ba ne, ya ɗauka dabara ce, irin yadda Bahaushe ke cewa wai ai a duniyan nan kowa tasa tafi shi kawai, in ka zauna za a yi ba kai. Haka za ka ji wasu suna ziga ka, ka cuci wani. To wannan irin abun in baka sani ba, ka sani cewa haram ne, wa annahu min al-kaba'ir, kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai. Abu na uku, adamul ikhlasi lillah, rashin ikhlasi ga Allah fil amal, wajen yin aiki. Mutum ba zai yi don Allah ba, sai nunawa don ayaba. Ka yi aikinka, ka yi kasuwancinka, ka yi kuma leburancinka da duk abin da kake samun abinci a ciki, ka yi shi don Allah, kuma ka ba da haƙƙin abin da aka ɗora ka a kansa. Abu na huɗu, alhirsu ala jam'il amwal min ayyi tariqin kana, tsabar kwaɗayin tara dukiya ko ta wace irin hanya, shi ma wannan sababi ne daga cikin sabubban da suke sa wannan. Abu na biyar, adamu tatbiqil ahkami li mu'aqabati murtakibi jarimatil gish, rashin ɗora hukunci akan wanda suka yi wannan laifi. Ina ma a ce a kasuwanni za a ba da ƙarfi ga sarkin kasuwa da kuma ma'aikatan da za su riƙa dubawa, ma'aikatan Hizba musamman, maimakon bibiyar mutane kawai, a riƙa tsayawa a kasuwanni ana duba me ake yi. Wanda ya tauye ma'auni, ya ɓata kwano, a yi masa hukunci, a ɗora masa da tara da kuma inda za a kai shi a yi masa hukunci. Wanda ya cuci wani da 'yan cori da 'yan mene, duk wannan abubuwan a gyara su ta yadda al'umma za su zauna lafiya. Maimakon abin da za ka je ka saya tsakaninka da mutum ɗaya, sai a ɗora wajen mutum 20 a kan dabba ɗaya. Duk wannan baya cikin abin da al'umma aka umarce ta ta aikata a tsakaninta. Abu na shida, murafaqatu asdiqa'i su, tafiya da abokan banza. Idan mutum yana hulɗarsa da mutanen kirki, 'yan kasuwa na kirki, leburori na kirki, to shi ma zai tashi a matsayin ɗan kasuwa na kirki, lebura na kirki, ma'aikaci na kirki. Abu na bakwai, rashin tarbiyya tun muna yara. Yara tun suna ƙanana an bar su da cutar juna. In almajiri ne, ƙoƙarinsa ya cuci ɗan uwansa, ya hana shi loma guda, ya zagaye ya yi wani cuta, ya yi wata dabara da ba za a gane shi ba. In a aji ne haka, a cikin gida haka, yaro da ƙannansa da yayyansu, kaga duk ana samun irin wannan. Sababi ne saboda ba a samu tarbiyya tun tasowa ba. Abu na takwas, adamun rida bi rizqillah, rashin yarda da arzikin Allah. In ka yarda da arzikin Allah, to ba za ka cuci wani ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran akan mimbari yake cewa, inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i, ya ce mala'ika Jibril ya fesa mun wani ilimi a wannan zuciyar tawa, cewa mai Allah ta muta nafsun hatta tastakmila rizqaha, babu wani rai da zai mutu sai ya cika arzikinsa. Duk abin da aka rubuta za ka same shi, wallahi ba za ka mutu ba sai ka samu. Ba ka buƙatar kai sata, ba ka buƙatar ka cuci kowa. Abu na ƙarshe, adamu tadhakkuril mauti, rashin tuna mutuwa. Wani ya ɗauka shi kenan, daga duniya sai Kaduna. A'a, daga duniya sai yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin. To ina ga dole mu tsaya akan waɗannan abubuwa. In mun tashi nan gaba, za mu tattauna akan yadda mutane suke wajen mu'amaloli na kasuwanci da makamantansu, da wajen aikin gwamnati da sauransu, mu ga yadda za a ba da shawarwari da yadda za a gyara waɗannan al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu cikin salihan bayinka. Allah, ka kyautata mana zukatanmu. Allah, ka kyautata mana imaninmu. Allah, ka sanya mu mutane masu tausayi. Allah, ka sanya ƙaunar juna a tsakaninmu. Allah, ka gyara mana hanyar neman abincinmu. Allah, ka gyara mana 'yan kasuwarmu. Allah, ka gyara mana ma'aikatanmu. Allah, ka taimaka wa shugabanninmu, ka gyara mana su, kowa ya tsaya akan abin da yake shine daidai. Allah kuma ka ba mu yin abin da yake shine daidai, kuma ka umarci manzanka sallallahu alaihi wasallam ya koya mana.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad.